Minista Dr. Elizabeth Sherif, bayan ta yi jinjina da yabo ga kwamitin na Ranar Hausa, ta nuna farin cikinta da jin daɗinta kasancewarta a wannan taro.
Babban farin ciki ne a gare ni a yau kasancewa tare da ku. Ina ƙara miƙa sahihiyar gaisuwa da godiya zuwa ga gwamnatin shirye-shiryen hidimomin wannan rana, bisa ga yadda kuka yi tunanin karrama mu domin mu kasance tare da ku kuma mu shugabanci jagorancin buɗe wannan taro. Wannan rana ta yi daidai da manufofin manyan mahukuntan ƙasarmu, musamman dangane da jajircewa su na ganin harsunan ƙasarmu sun zama wata babbar ƙofa ta ba da ilimi da bunƙasa ilimi domin samun cikakkiyar 'yanci da ci gaba a cikin ƙasarmu. Gurin shi ne mu yi binciken sakamakokin sauye-sauyen tsarin ba da ilimi da aka yi domin mu yi gyaran fuska ta wurin samun sabbin fusa'o'i da ingantaccen tsari da ya dace da al'amuran ƙasarmu da al'adunmu. 'Yan uwa maza da mata, mahalartan wannan taro, ina so a albarkacin wannan babbar rana ta yau in tunatar da jama'a game da ƙoƙarin da gwamnatin ƙasar Nijar ke yi na bunƙasa harshen Hausa da sauran harsunan ƙasarmu. Game da bunƙasa harsunan ƙasa da sa su su zamanto abun bunƙasa ilimi cikin ƙasarmu, akwai misalai da yawa. Tun shekarar 1963 ake amfani da harshen Hausa a ƙasarmu ta Nijar a fannin tsarin ba da ilimi na yaƙi da jahilci. A shekarar 1972 an fara aiki da wannan harshen a cikin ƙananan makarantun boko na gwaji. Wannan ya sa aka samar da kayan aikin koyarwa da dama. Cikin wa'annan kayan aikin koyarwa akwai littattafan makaranta, akwai ƙamus da sauransu. An kuma samo wa'ansu littattafai na gyartawa, na ban dariya da sauransu a cikin harshen Hausa. 'Yan uwa maza da mata, a yau dangance da ci gaba da koyarwa a cikin harshe biyu ko kuma a cikin harsunan gida, ƙananan makarantu 2,743 da ɗaruruwan makarantun yaƙi da jahilci ke amfani da harshen Hausa a cikin ƙasarmu. Bayan haka, akwai darussan da ake yi cikin harshe biyu da ake buɗe a cikin makarantun horon ma'aikatan yaƙi da jahilci da kuma sashen makarantun horon malaman ƙananan makarantu. Har ila yau, a cikin fannin kawo sauyi da tsarin ilimi, a yanzu haka a nan muna ƙoƙarin, kamar yadda shugaban ƙasa ya umurce mu, muna ƙoƙarin yin bincike yadda za mu gani yadda za a ƙara ba harsunanmu muhimmanci cikin koyar da ilimi, bunƙasar da ilimi da kuma musamman biɗa ci gaba da zaman lahiya cikin ƙasarmu. Wannan rana ta zama muna rana ce wadda ya kamata mu kwatanta abun da harshen Hausa ya ƙumsa. Wai menene Hausa da muke tunani? Menene Bahaushen? Amma mafi mahimmancin abun, menene Bahaushe ya iya yi don kawo kwanciyar hankali tare da 'yan uwanshi da ke cikin ƙasarmu ta Nijar?
Yaya ne za mu aiki da harshen Hausa? Wannan rana mu kwatanta ma mutane mahimmancinta, albarkarta, su koya. Mu duka, Zabarmawan, Hausawan, Hilanin, Larabawa, Bugashen, duka ƙabilun da Allah ya sa muka zamna tare da Musulmin da Kirista da kuma masu wa'ansu irin addini nasu. Yaya za mu zamnawa tare, mu yi aiki tare, mu yi cuɗewa tare don mu ga ƙasarmu ta samu cikakken 'yanci da ci gaba. Tare da waɗannan kalmomi da jaddada godiya ta wannan manufa taku mai alheri, nike buɗe shagulgulan wannan rana.
A ƙarshe, taron na Ranar Hausa ta Duniya zai mai da hankali ne wajen haɗin kan ƙabilar Hausawa da ma sauran ƙabilu don samun zaman lahiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasashen Afirka, wanda taron zai iya kasancewa karɓa-karɓa shekara mai zuwa. Nazari TV, Sahabi Manu Mamman.